Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau ma kamar kullum, babban bakon namu shine Comrade Sa'idu Sambo Kaftan. Comrade, barka da shigowa wannan zaure.
Ranka ɗaya, barka da.
Assalamu alaikum.
Ya iyalai?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Comrade Sa'idu Sambo Kaftan shine shugaban gidauniyar tallafawa ilimin yara a nan arewacin Najeriya. A yau za mu tattauna da shi akan ƙalubale da matsalolin harkar ilimi a nan arewacin Najeriya. Comrade, bari mu share fagen shirin da ji daga gare ka akan yanayin da harkar ilimi ta samu kanta, musamman a daidai wannan lokaci.
To, alhamdulillah, a kullum nakan soma da godiya wa gidan TV Farin Wata a bisa ƙoƙarin da suke yi na zakulo ire-iren abubuwan da zai taimaka wa al'umma a arewacin Najeriya, har ma Najeriya, har duniya gaba ɗaya. Ina godiya a koyaushe wannan tasha wajen ƙoƙarin da suke na ganin an samu ci gaba. So a harkan ilimi a arewacin Najeriya, sai dai mu ce ya faɗi, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya riga da ya shiga mummunan yanayi wanda yake buƙatan taimako na gaggawa arewacin Najeriya. So wannan matsalar da muka samu kanmu a arewacin Najeriya tsawon shekara 12, daga 2009 zuwa yau, shekara 12 kenan da fara samun rashin tsaro a arewacin Najeriya, daga arewa maso gabas yanzu ya gangaro zuwa arewa maso yamma, ga sha arewa maso tsakiya. So wannan yanki uku suna zaune, al'umma wannan wajen, 'ya'yansu abin da ya shafi ilimi suna ba su, suna nan a ƙasan ne, amma kuma tamkar da an raba ƙasan ne gida biyu. Wancan yanki uku suna zaune lafiya, 'yan suna makaranta, suna zuwa komai, ba su da matsala. Amma wannan yankin kuwa ta zamo kamar ba a Najeriya take ba, saboda ta shiga halin mummunan yanayi a wannan karnin da muke ciki. A daidai lokacin da al'umman yankin suka ce sun karɓi ilimin zamani, suka yadda da shi, a wancan shekaru baya, kamar shekara 50 baya, akwai wasu daga cikin al'umman arewa wanda ba su gamsu da ilimin zamani, wato Western education ba kenan. So a yanzu kuma mu kashi 95 ko 90 sun yadda da wannan ilimin, sun karɓa. To a daidai wannan lokacin, a lokacin ne wasu suka rantse, suka yi rantsuwa a bayyane muka gani, dan za mu iya cewa a bayyane, ko da ba su fito a gaban su faɗa ba, aikata da suke ya tabbatar mana sun rantse ba za a yi ba, daga matakin ilimin zamanin har zuwa na addini. So abu na gaba shine, abin da na hanga shine gwamnatin Najeriya, musamman wanda aka bashi ragaman kulawa da wannan sashi na ilimin, lalle sun yi mummunan baccin da ni dai ban taɓa ganin irinsa a duniya ba ma. Abin da nake nufi a nan shine babu wani mataki kwakwara ƙwaya ɗaya tun da aka soma wannan abun da matakin ma'aikatan ilimi ta yi wanda zai gansar da al'umma arewacin Najeriya cewa za a taimake su, don domin shugaban ƙasar Najeriya ko wani gwamna bai da hurumin da ya kai na ma'aikatan ilimi ta fito ta zaƙalƙale jijiyan wuya ta nuna cewa ba ta aminta da wannan abin da ake ba. Duk wani wanda yake jami'in tsaro ko kuma wanda zai kula da wannan sashen, sai sun haɗa kai da wannan ɓangaren, ya neme su su haɗa kai domin a ciyar da wannan yankin gaba, domin babu al'umma za ta ginu ta zama al'umma nagari ba tare da ilimi ba. To wannan yankin kuwa ba mu fahimci me ake a Najeriya ba. Ita kanta gwamnati da majalisu da duk wani wanda yake da madafin, wanda yake riƙe da madafin iko a arewacin Najeriya, zan soma da jikinmu, zan soma domin muna da namu waɗanda suke jikin gwamnati, suke riƙe da madafin iko. Kuma kowace madafin iko a Najeriya wanda suke kula da ragama daga matakin jiha zuwa matakin tarayya, akwai kwamiti da take kula da irin wannan sashen, akwai kwamishinonin ilimi a jihohi, akwai kuma minista na ilimi, akwai duk wani abin da kake tsammani na ilimi akwai, amma babu abin da suka yi. Wannan yanki ya fada Wani yanayi mai munin gaske a cikin wannan lokacin da ake cikin wani abu. Cikin yardan Allah sai gashi aka zo aka wani taro a watan 7 da wuce, ran 29 ga watan 7 da wuce, wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ziyarci wannan wajen a zauren taro na Ingila da aka yi taro na World Education Summit da aka yi a Ingila.
Gangami na musamman akan harkar ilimi.
Yawwa, akan ilimi. Eh, wanda kuma inda aka yi taron nan uwa ce ta Najeriya, Ingila ita ta haifi Najeriya, kuma ta san matsalar da muke ciki. Kuma zato na a lokacin kamata yi taron nan abinda za a tattauna a wannan wajen Najeriya ya kamata a sako, domin mu ba wai talaucin ba ne ya hana mu karatu, wasu ne suka ce ba za mu yi karatu ba. Sannan a wannan zauren har aka tashi, ni dai ban ga wani abin da aka ɗauko shi muhimmin Eh, akan mu na Najeriya.
Na a zo a gani ba. Amma comrade, bari mu dan dawo baya kaɗan. Kamar magananka da ka kawo cewa kamar ita hukumar ilimi ta yi mummunan bacci.
Ilimi. Wannan gaskiya ne.
Kuma ya kamata ta tashi tana yi kamar tana yi. To in muka dawo muka kalli al'amarin a mafi rinjayen yadda nazari yake, matsalar ilimi ya samu ne a arewa saboda taɓarɓarewa harkar tsaro. To kuma wannan harkar tsaro ta fi ƙarfin ita kanta hukuma ta ilimi, domin ita hukuma ce a gefe guda. To shugabanni kuma sun yi faɗi tashi akan ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta taɓarɓarewar harkar tsaro, wanda har ta jaza wasu jihohi ma yanzu a arewa yawanci sun kukkulle makarantu. Magana da muke so mu gane, musamman kamar kai a matsayinka na shugaba a wata gidauniya mai kula da ilimin ƙananan yara ta a nan yankin arewa, shin kana ganin me ya kamata a ce an yi cikin gaggawa ta yanda waɗannan matsaloli da kake kawowa, musamman taron nan da aka yi na gangamin wayar da kai na duniya baki ɗaya akan harkar ilimi a nan Najeriya, me ya kamata a yi, tunda a yanzu kamar ƙasar ta kasu kashi biyu, makarantun kudanci da sauran yankuna suna ci gaba da karatu, amma a arewa waɗanda ma suke karatun suna cikin zaman ɗar, domin yau daga ka je an kai hari, gobe an kai hari da sauransu. To me ya kamata a yi cikin gaugawa wajen kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da yara ƙanana ke faɗawa ciki, ba a ma bari ba hatta da karatun zamani da na islamiyya?
To alhamdulillah, a shimfiɗin magana na ɗauko nakan sirka wannan ma'aikatan da maganan tsaro. So ba layin ba sake layi nake ba. Ita wannan ma'aikatan ita ake taɓawa. Ita ce kwatankon ake taɓawa. Kuma akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ma'aikatan gwamnati, minista, kowane ministry suna da alaƙa da su, tunda ƙasa ɗaya ne ake wa aiki. Shi ɓangaren ilimi ake ta taɓawa a arewacin Najeriya. Sannan akwai hukumar tsaro, jami'an tsaro ɓangaren su suna nan. Ni na tabbatar akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ministocin, wanda zai iya zuwa da gwamnatin da shugaban ƙasa misali da shu ɓangaren jami'an tsaron, wanda za a zauna a tattauna, shi zai nuna irin damuwansa da ɓangaren ilimi halin da ta faɗa, wani hanya za a bi, duk da suna yi ya sani, amma ya nuna wa al'umma arewacin Najeriya cewa ga irin hoɓɓasan da yake yi na ganin cewa an fatakura, sai an ga wani mataki za a ɗauka. Suna ta kawo taimako na yadda za a ilimin ya inganta, a daina kwashe yaran. Eh, ya nuna su nuna irin ƙoƙarinsu a bayyane, su fito da maybe a ɓangaren ma'aikatansu su fitar da wani tsari na gaggawa wanda su a tunaninsu ya kamata jami'an tsaro su yi kaza, domin yaran nan fa ba za su dawwama suna zaune a gida ba, ba za su dawwama ana kwashe su ba. Saboda haka ya kamata su fitar da wani, su shirin wani abu na gaggawa a ma'aikatan, su ƙirƙiri wani abu ko su yi wani tunani ko su duba su ga mai yiwa a wata ƙasa haka ya taɓa faruwa, ko kuma wani ko da bai taɓa faruwa ba, tunda ya faru a nan sai a yi tunanin wani hanya za mu bi. Maybe jami'an tsaro tunaninsu bai je haka ba, ministan nan bai sani ba, bai tunaninsa, to ni bari mu zauna tunda abokan colleague ne mai Abokan aiki ne.
Abokan aiki ne.
To ni fa na yi tunanin sashen ilimin nan da ya nemi ya shiga halin haulayi, ga fa abin da muka yi tunani, ku kuna kaza, to muna ganin in aka yi kaza ɗin nan kuna ganin ba zai yi ba. To saboda haka idan ba a yi wani shiri na gaggawa ba wanda zai cire wannan, zai taimaka ma wannan yankin, so Ni abin da nake gani, ba za a samu, ba a haifar da ɗa mai ido ba. Abin da ma'ana na a nan ko shine, shi ilimin nan fa dole sai an yi shi a ƙa'ida. Dan al'ummar da ta gini ba ilimi za ta zama raunanniyar al'umma. Saboda haka ana kwashewa, iyaye sun shiga tsoro, yara sun shiga tsoro, sannan jami'an tsaro an ce suna ta ƙoƙarin su, sannan ma'aikatan ba ita take da hurumin kawo jami'an tsaro ba, amma kuma ita take da hurumin kula da ilimin. Saboda haka ya zama dole a ƙirƙiri wani, a san wani tunanin da za a yi wanda wa'innan yaran wannan yankin su samu karatun. Yanzu kaga daga wa'incan shekarun 2009 zuwa yau, shekara 12, ƙazantan wannan ɗiban ɗaliban makaranta shekara 2 3 abin ya yi muni yanzu. To shin wa'innan yaran, in dai ba a zauna aka yi tunani ba, ake ganin cewa aikin ya yi wa jami'an tsaro yawa, aikin shi ta ma'aikatan ilimi ba ta da wani abin da za ta yi, su kai za a ba su kenan haka su dawoma babu wani mafita. To saboda haka mu abin da muke gani a matsayin mu na wanda muke dan kula da abin da ya sashin ilimi, ya zama dole ne, ba ma roƙon gwamnati, ya zama dole gwamnati sai ta fitar da wani hanyar da za a taimaka ma wannan yankin domin ilimi ya inganta a wannan yankin. In aka ce sai an ga dama, to wannan fa abin zai lalace. Amma dole ne a yi tunani wace hanya za a bi a ceto al'umman arewacin Najeriya daga yanki mai munin gaske da suka fada. Wannan yankin ta haifar da mutanen kirki, ta haifar da al'umma na gari, ta haifar da wanda suka taimaki Najeriya, suka kuma taimaka wa ƙasa, suka bar gurbin abun kirki a ƙasar nan ta sashen ilimin suka samu a arewacin Najeriya. To mu ko ba za a zuba ido dan wai ana ganin abin ya, in aka ce abin ya gagari hukumar Najeriya ko kuma ma'aikatan ilimi ba ta da mafita, to shikenan al'umma arewa shikenan ta zama ba a Najeriya suke ba. Ni a tunanina babu wani abin da ya fi ƙarfin gwamnati. In dai yi za a yi tsakani da Allah, za a yi shi. Ko kuma dan al'umman yankin namu na arewacin Najeriya ya zamanto cewa mutanen suna da haƙuri ne, suna biyayya wa gwamnati, mutane masu tarbiyya, masu karamci, sun san abin da suke yi, ba sa korafi. Wannan abin in ya faru a kudancin Najeriya ba za su yi haƙuri ba, ba za kuma su yadda da wannan abin da yake faruwa ba. Dole gwamnati sai ta samo musu mafita akan wannan abin da yake faruwa. Saboda haka mu kiran da muke yi ko kuma abin da ya dace a yi shine, ya zama dole a ƙirƙiri wani shiri na gaggawa domin ceton yaran nan, yaran da suke karatun da suka samu kansu cikin wani halin haulayi, wanda a baya ana ta korafin ma a ta jarabawan da suka yi na shiga na NECO ne ko Na WAEC, sun an yi mummunan faɗuwa.
WAEC.
Ni abin da hanga shine, ta ina dan arewa yake da nutsuwa da zai rubuta wani jaraba yanzu? Ana sace yara, tun ana sace su ana dawo da su da rai, an kai matakin da ana kashe su. Ma'aikatan ilimi tana nan, sannan duk wata kafar da take kula da sashen ilimi suna nan, jami'an tsaron suna nan. Mu ni a zance abin da nake so a fahimta a nan wajen shine, shin wai wannan yankin babu mu in aka ce mana babu wani mafita, ni fa ba zan yadda ba. Dole a samu mafita domin a taimaki yaran wannan yankin. Dole ne wannan ma'aikatan ita na ɗaya daga cikin wanda za ta ƙirƙiro hanyar kuwa, domin a ƙarƙashin ta yake. Ba za a ɗauko ministan gona ko ministan wuta a ce zo yi wannan aikin ba. Ministan ilimi shi zai yi wannan aikin. Wallahi duk yankin da duk al'umman da ilimin ta ya lalace, harkan tsaro ya lalace, harkan lafiya ya lalace, to wannan al'umma ta samu matsala. To mu a arewacin Najeriya yanzu a wannan yankin ba a fataɓa wasu ɓangaren ba, wa'innan yankin wannan abubuwan gaba ɗaya sun dagule. To shugabannin da suke kula da wannan abun ba za a zira ido ana kallon su ba. In dai an kawo ka matakin kujera kana zaune, ya kamata wannan kujeru uku da na kira din a ɗauko mutanen da suke da ilimi akan wa'innan ɓangaren. In mutum zaka sa shi a sashen ilimi, a sashen lafiya, a sashen tsaro, ka tabbatar da wanda zaka sa shi a wannan sashen fa ya san aikinsa.
Ya san komai.
In abu ya taso, kwakwalwarsa zai buga masa cewa abu kaza ɗin nan maybe tun daga ƙaramin ma'aikaci ya soma har ya kai matakin wannan wajen, ya san hanyoyin da zai bi a gyara wasu abubuwa kafin abin ya mana. In kawo maka misali yanzu kamar kwalara, ƙasashen da suka ci gaba akwai abubuwan da ya taso kafin ta zo, wa'innan da aka aje su domin gwanaye ne akan kujeran da aka aje su, kafin abin ya zo sun yi ma sun san abubuwan da za dai ko da ya zo zai taɓa su ba sosai ba.
To waɗannan matsaloli da ka kawo da ƙalubale duka, idan aka shimfiɗa su za a gane babbar matsala dai ita ce taɓarɓarewar tsaro.
Haka ne.
To maimakon a riƙa hararar ita hukumar kamar yadda na faɗi a baya, shin a ganinka wasu irin Hanyoyi ya kamata a ce gwamnati ta sake ko kuma dabaru na wajen ganin an yi wa wannan harka garan bawul, an kuma yi wa dukkanin miyagu da 'yan bindiga ƙawanya wajen ganin cewa an dawo da martaba arewa, zaman lafiya ya ɗore, kuma harkar ilimi da harkar tattalin arziki da ka kawo da kuma duka wasu ɓangarori na rayuwa an samu ci gaba?
To, alhamdulillah, abinda na hango ana wanda ya kamata gwamnatin Najeriya ko kuma da haɗe da shugabanninmu na arewacin Najeriya a zauna a yi tunani shine ya zama dole sai an dawo an nemi haɗin kan shugabannin addinai, sannan kuma sai shugabanni tun daga ƙananun mataki na gunduma wanda suke tare da al'umma, suke tare da kowa, san san kowa. Dalilin da yasa na ce sai an dawo shugabannin addinanmu na arewacin Najeriya, to abin da na hango kuma na ga ya dace a yi shine daga matakin tarayya zuwa ita kanta gundarin arewacin Najeriya. Idan na ce tarayya, ya shafi Najeriya duka. Gundarin arewacin Najeriya ita ce take da ciwon da yake damun al'umma arewa, ya shafi kowa da kowa. To sai an dawo matakin shugabannin addinai, shugabanninmu a matakin duk a madafan ikon da suke, sarakunanmu da al'umman arewan kansu, sai an zo an haɗa kai. Mataki na shugabanci na gunduma shine duk wani mutumin da yake gunduma ko ya shigo unguwa ko yake local government ko yake ina, al'umman wajen sun san su. Sannan idan akwai gurɓataccen matashi ko wani abu a wajen, al'umman wajen sun sani. Sannan kuma shugabannin addinai suna da wasu karɓa hanyoyi, sannan suna da wani ƙaunar da al'umma suke musu a coci, a masallatai.
Hanyoyin da za su ɗauka.
Idan shugaba ko fasto ko limami ya tashi ya faɗa wa mamu ko kuma mabiya a coci cewa abu kaza, abu kaza, arewacin mun nan ba mu da wani inda za mu je, ba mu da wani mafita, ba mu da wata jiha a Najeriya, ba mu da wata local government ko wata nan arewan da ita ce tamu, da kiristocin da musulman dukkanmu a nan wajen. Saboda haka sai mun haɗa kai, duk wani gurɓataccen yaron da yake anguwa ko yake yanki an san shi. In kun ga, ku gaya mana shi, mu za mu sanar da hukuma. Sannan hukuma za ta fi karɓan maganganu masu mahimmanci, za ta fi yadda da maganganu daga hannun shugabannin addinai da wa'innan wakilan al'umma da suke daga matakin gunduma zuwa jihohi. Daga ta ji magana daga yau wani pastor ko limami ko mai anguwa ko ciyaman ko wani ya kira hukuma ya ce gashi gashi na hangi wa yaro kaza, ko pastor ko liman ko wani ya ce min a wajen na akwai wani mutum da ya zo unguwa ba mu san waye ba shi, ya zo na tare yara ko na musu hidima na wasu kuɗi ko wasu abubuwan da ba a gane waye shi ba, sannan yana jan ra'ayinsu, a gane ta ina ya fito. So kaga daga nan za a fara cikin wannan tsakanin inda na lissafa wannan shugabannin addini da wannan, a nan za a zaƙulo gurɓatattun mutanen da suke cikin al'umma. Na biyu, sai an yi tsayin daka ƙwaya da yake yawo arewa ya dawo kamar gyaɗa, sai an dakatar da ƙwayoyi a arewa. Idan ana son a cimma nasarar wannan aiki, kawo ƙarshen wannan bala'in, sai an dakatar da ƙwayoyi da ya dawo ke yawo kamar gyaɗa a cikin al'umma a arewacin Najeriya. Duk ƙauyen ƙayo da ka sani a arewa akwai kemis wanda wannan hukuma wanda Buba Marwa yake jagoranta.
Hukumar yaƙi da sha da fatauci.
Fataucin ƙwayoyi, eh. A shekaru 2-3 nake jin wani hasashen da suka fitar kan cewa akwai adadin wajen ɗakin sayar da magani kamar kemis wajen 1,000 da wani abu wa'inda suke operating a Najeriya, mafi yawansu kuma a arewa. Amma wa'inda suke da lasisin da gwamnati ta yarda su siyar kalilan ne. Kuma wa'innan mutanen da suke sayar da wa'innan abubuwan, mafi yawansu abin da suke sayar akwai abubuwan laifi da suke sayar a wannan shaguna. Mutanen mu kuma na arewacin Najeriya sun karɓi wannan al'amari. A nan wajen zan iya shigowa da wani abu cewa akwai malamanmu na addinin Musulunci da kuma shugabannin addinai na Kiristoci, na fastoci a arewa suka yi bacci akan wani al'amari. Mafi yawa matasan arewa, ka ɗauko abin da ya shafi giya ka kawo musu, zaka suna ƙi da kiristocin da musulman, amma sai suka mance da ƙwaya, illan da ƙwaya take wa al'umma. Zaka ga a arewa matasan da duk wanda yake wani zaka yana shan ƙwaya, maka kawo giya zai ce maka baya sha, yana ganin giya laifi ne, amma wannan ƙwayan bai san ita ce laifi ba. Akwai ƙwayan da ake sayarwa yanzu wanda zaka matashi ya sha ya sati bai da hankali, Yaya ba za ka ɗauki bindiga ka bashi ya harbi ba? Amma idan aka yi yaƙi da ƙwaya a arewacin Najeriya, a kar a tsaya daga kan cewa mai sayarwa ƙwaya ɗaya biyu, akwai wa'inda suke dilolin wannan aikin kuma an san su, ya kamata kuma a bi su a daƙile wannan abu. Mun sha samun labarin daga kafafen labarai da kan cewa a jejin nan da ake samun wannan matsalolin, ana samun ana kai ƙwayoyi wa mutanen nan da suke wannan ta'addancin a jeji. Wannan ya nuna ma cewa mafi yawan da suke wannan aikin ba wai a cikin hankalin suke ba, ƙwaya tana taka rawan a cikin wannan aiki. Saboda haka dole ne a fito a duba ya za a yi a daƙile ƙwaya. Ɗaya kenan. Na biyu, wa'innan shugabannin addinan sai sun taimaka wajen zaƙulo mana mutanen banza a wannan yanki. Sannan matakin gunduma gunduma da muke magana, shugabannin nan duk wanda yake unguwa an san shi. Idan ya wanda bai ji ne ma an san daga yanayin ka ma an sani, an san mahaifinka, an san duk komai. Saboda haka a nan za a zaƙulo. To daga wannan matakin aka ɗauka Za a iya tankaɗe da rairaya.
za a iya tankaɗe da rairaya. To comrade, bari mu ɗan koma ɗan baya kaɗan. Yanzu akwai wasu makarantu ko kuma jihohin da a da suka kulle makarantun saboda fargabar Rashin tsaro, wanda a yanzu sun ba da umarni a koma, kamar jihar Kaduna.
rashin tsaro.
Shin a ganinka, tunda yanzu an koma ɗin, wasu irin matakai ya kamata tukunna iyaye da malamai da kuma al'ummar gari, kamar yadda kake bayyana su gunduma, su shugabannin addini, wasu irin matakai kamata a ɗauka na wajen kai rahoto sosai domin ko da an kawo hari ya zama dai ba a yi nasara ba? Saboda al'amarin an fara yin ɗauki ɗaiɗai, ba a san wace makaranta za a faɗa yau ba, ba a san wace unguwa za a shiga yau ba.
To alhamdulillah, a wannan ɓangare da iyayen yara da ita gwamnati da jihar da kuma hukuma sai an haɗa kai. Hukuma sai ya zamo a iyayen wa'in ya kamata a ce duk iyayen yaran da suke makarantu yanzu suna da nambobi na musamman, nambobi na gaggawa na hukuma farko. Haka kuma yanzu mafi yawan yara da suke nan a wannan karnin da muke ciki, za ga yaro ɗan shekara 10 na da emergency number a kan shi na iyayen shi. Daga wani abu ya faru, based on aikin da muke, kana samun yaro sai gaji aka ce kana da number, ba takarda ba, yana nan a kan shi. Saboda haka ya kamata a ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin iyayen yara da gwamnati da kuma su kansu yara, domin yaran akwai yara masu wayo wanda wani daga ya ga wani abu a cikin yaran kuma zaka samu Zai sauri.
Zai sauri.
A ciki kuma akwai yaran da iyayensu zaka ga suna dan sama musu ko da waya ne botin yar kankanuwa, saboda za a zo a ɗauke su a makaranta ko wani a waje mai nisa, iyayen suna wajen aiki, akwai dai da ko da mai zuwa ɗaukar su dai akwai. So irin wannan abin kaga akwai kyakkyawan, ya kamata a samu kyakkyawan alaka tsakanin jami'an tsaro da iyayen yara da makarantun da yara suke makaranta. Sannan kuma ya kamata ita kanta gwamnati da kuma jami'an tsaro ya zamanto cewa an sa ƙarfin tsaro a makarantun da aka buɗe, don muna farin ciki na buɗewa. Kamar da na yi magana a baya, abun baƙin ciki ne, abun takaici ne a ce arewa ba a karatu. Muna baƙin farin cikin buɗewa, saboda haka idan aka buɗe ne, kar a yi buɗewan a yi irin ko oho, a buɗe a bisa ganin cewa mun wahala, mun sha wuya, yanzu mun buɗe. To ba za mu buɗe shi a haka ba, amma za mu buɗe shi akan wani mataki wanda in abu ya zo zai akwai hanyar da za mu yi taimaki kanmu, shine a sa jami'an tsaro a wajen. To amma a baya ana kukan jami'an tsaron Najeriya sun kasa, ba su da yawan da za su iya wannan aikin arba su a makarantu. To a kwanakin baya akwai ayyukan da na gani wanda gwamnan Maiduguri Borno ya dan ya haɗa 'yan sa kai tare da jami'an Najeriya da suke aiki. To kiran da zan yi shine ya kamata jihohin da suke gani suna da ƙarancin wa'innan jami'an tsaron da suka buɗe makarantu wanda za a kai yara, ya kamata a yi recruiting wa'innan irin 'yan bangan nan ko 'yan sa kai, a haɗa su da jami'an tsaro, jami'an tsaro su ɗan horar da su, wanda su ba su training, wanda za a zamanto cewa duk makarantun nan an sa ƙarfin tsaro a ciki. Yaran iyayensu ƙwarin gwiwa za su samu ganin wa'innan jami'an tsaron da suka shigo cikin harkar. Wannan karayan da aka samu da tsoro da firgici da yaran suke gani, an samu labarin wane ya mutu ko an kwashe yara an yi kaza, to ganin jami'an tsaron zai ba su ƙarfin gwiwa
su samu damar karatu.
samu Damar karatu. Idan kuma aka aje zamu ko makaranta ne na islamiyya yake ɗauke da yara 10, ya kamata a yi wannan tunanin. Duk makarantun islamiyya ma ya kamata su haɗa kai da makarantun boko shigo a samar da tsaro, kar a bar su a baya.
Su ma su samar da
Ai duka yara ake magana.
Kuma duk ɗalibai ake magana. Saboda haka ya kamata a shigo da abin a haɗa shi gu ɗaya, a ga wasu hanya za a yi a fitar da wannan yankin daga cikin halin da ta faɗa. Kuma a baya da nake ta magana kan maganan wa'innan ma'aikatan ilimin, sai sun zamo su ƙawaye ne ko abokan al'umman arewa. Sai ma'aikatan ta ƙirƙiri wasu abubuwa wanda zai zamanto cewa suna bi suna shiga cikin al'umma, duk wani abin da ya shafi ilimi kar a bar su a baya sai an neme su. Ya zamanto cewa su suke kamar yadda aka ji ake cewa jami'an tsaro Najeriya ba sai an kai hari su je ramako ba, a'a, su dinga bi suna fatattaka ba sai an zo ba. Haka yanzu sashen ilimi a arewacin Najeriya ya zama ba wai sai an abu ya faru ba, a'a, yanzu ya zama dole ne ana bibiyan me ke faruwa a sashen ilimi, wani hanya za mu bi a samar da dabarun da za a
A samar da dabarun da za a yi. To comrade, a cikin 'yan ƙanƙanin 'yan mintoci kamar 3 zuwa 2 zuwa 3, meye shawararka ga gwamnatin tarayya baki ɗaya akan wannan taɓarɓarewar harkar tsaro da kuma ƙalubalen harkar ilimi?
Haka ne. To alhamdulillah, shawara na wa gwamnatin Najeriya shine duk mutumin da za a ɗaura akan matakin kula da al'umma ya tabbatar an sa mutumin da yake da kishin ƙasa, wanda ya kisansa Najeriya ne, ba ƙabilanci, ba addini, babu siyasa a ciki, Najeriya ce a ransa. To idan aka kawo irin wa'annan mutane aka sa su a sashen tsaro da duk sashen da zai taimaki al'umma, zaka ga ci gaba ya zo. Babu wai dan ni ka taya ni aiki a siyasa na zama gwamna ko shugaban ƙasa in ɗauko ka baka da inganci in sa ka wa al'umma a cutar da al'umma, wannan ba daidai ba ne. A ɗauko mutanen da suka cancanta, ko ba su yi komai wa gwamnati ba, ko ba su taimakawa wajen zaɓe ko wani abu ba, a sawo su domin kishin al'umma, domin a taimaki al'umma. Sannan kuma abu na gaba shine lokacin da aka yi sashen ilimi kuma da aka je Ingila nan aka tattauna a wajen shugaban ƙasar Najeriya ya alkawarin sa kashi 50 a cikin kasafin kuɗin ilimi. To kiran da nake yi shine wannan yankin shekara 12 ta faɗa cikin wani hali mai muni a sashen ilimi. Ya kamata wannan kuɗi da duk abin da za a yi, in za a yi kashi 75 ko 80 ya tafi wannan yankin, domin su suke fama da halin ha'ula a sashen ilimi. Ya kamata wannan abin da za a yi a sashen ilimi ya zama ya karkata zuwa in dai ci gaban ilimi a arewa, in dai ci gaba ake so kuma ana son al'umman ta yi karatu su samu ingantaccen ilimi, to wannan ɓangare tunda su suke da matsala ya kamata wa'innan kuɗi da duk abin da za a yi karkata wannan ɓangaren arewacin Najeriya.
Arewa tukunna. To Allah shi kyauta.
Amin ya rabu samawati.
To masu kallo, ganin yadda lokaci ya fara hararanmu, a nan za mu ja labulen shirin tare da fatan an gamsu kuma an ilmantu da wannan jawabi ko kuma wannan tattaunawa da muka yi da baƙon namu na yau. A madadin shi kansa baƙon namu Comrade Sa'idu Sambo Kaftan da jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni da na shirya na gabatar, Al'amin Ciroma, nike cewa ma'assalam,